Ban yi zato ba kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. To ko da Hakim ya shiga falon, Umma ya so magani a tsaye tana ganin sa ta zo da sauri ta kama kafaɗansa tana cewa, "Ina ka shiga, Hakim? Ka tayar min da hankali, ina ta kiran wayar ka baka ɗauka. Sannan an duba ɗakin ka baka ciki." Murmushi suke ya rungume tana cewa, "Kai Umma mu kin wani ruɗe idan baki gani ba kamar wani baby." Janye jikinta tare da jan hannunsa zuwa inda aka shimfiɗa katuwar leda a tsakiyar falon. Ta zaunar da shi tana mai cewa, "Kafi baby ma aure na, Hakim." Dariya ya sa yana duba inda mami take zaune, ta tura baki sama ya ce, "Har waccan nafi ko, Umma?" Yana mai nuna mami da yatsa. Shiru umman ta yi masa don ta san neman faɗa yake yi da mami. Abinci ta zuba mashi, ta ɗebo a spoon ta soma bashi, yana amsa yana yau mami gwalo. Hu tashi za ta shige ɗakinta, mami ta ce da ita, "Zo nan kin ji 'yan mata na, zo ki ma in baki a bakin." Haka ta dawo ta zauna tana murmushi. Su Madiha suka saka mata dariya. Sadiya ta ce, "Kishi ko?" Hara ta dalla mata ta da kwantawa a cinyar momi ta ce, "Sayidinawa ana ruwa suna irgawa." Nan ma dariya aka ƙarasawa har da Hakim. Mama kuwa mai zawayi da ta gama za ta wanke sai wani ya dawo tsu, haka ta ta fama har abin ya so ma bata tsoro. Da ƙyar ta samu ya tsagaita ta mata ta yi wanka ta fito, gwiwoyinta duk sun saki saboda zawon da ta sheƙawa kamar ana ruwan sama. Washe gari aka sha bidirin suna mai ƙayatarwa sosai. Lera ta sha kuka a ranar. Yara suka ci sunan Abba da Baffa, ana kiransu Aisar da Ra'is. Dada kuwa kacokan ta mai da kulawa ta kan Umma da yaranta, musamman mami wadda take sa idanu a kanta da duk wani motsinta, gudun kada ta faɗa tarkon Yunus, saboda sosai ta tsorata da lamarin su. Mama kuwa don tsabar bakin ciki da hasada ba ta ko zuwa ganin yaran ba, wanda har yanzu sun shiga sati na uku da haihuwa, amma ko leƙen su ba ta taɓa yi ba. Abinda mijinta baya da labari kenan sam akai, dan da ko da tsiya sai ya sa ta ta zo. Zawo dai bata bari ba har yanzu, duk wada ganin likita da ta yi, sannan ta dangana da zuwa wurin bokanta, amma duk a banza, domin in dai abin ya motso mata sai ta tsuga shi tana nishi kamar mai naƙuda. Duk ta bi ta rame sai idanu kamar gurjiya, ba kyan gani da wani kashin wuya kamar a zuba hatsi ya zauna. Amma duk da haka bata yi nadama ba, tana jin dama dama za ta fice bin bokayenta na fama. Shi kan Baffa bai da masaniya, illa dai da ya gara mata ta yi yawa ya kai ta asibiti aka bata magani. Ko da ya ga ta ƙi dawowa daidai, mata nasiha da ta cire damun da ta sanya a ranta, amma ta ce ita ba ta da wata damuwa komai a ranta. Yaranta dai su Imranat da Fatima kullum ranar Allah ta'ala sai sun zo sun gaida Umma da yaranta, kuma duk dare da su ake shan hira a sashen. Duk faɗanta da hantara da take musu sun yi baris da ita. Ita kuwa Umma ba abin da ya dame ta, kula take da yaranta, sannan a koda yaushe tana bata lokacinta wurin yi wa Allah godiya ya bata lafiya, tare da yi ma ƙawarta Firdausu addu'ar gamawa lafiya da kuma nema yaranta tsari daga sharrin mahasada tare da ruɗin zamani. Yammaci ne mai daɗi, iska yana ta kaɗawa tare da fesar da ƙamshin ƙasa mai daɗin shaƙa wanda yake alamta ana zabga ruwa a wani yankin. A gefen parking space akwai wani baranda na shaƙatawa. Mami ce zaune tana latsa laptop ɗinta, da alama assignment take yi. Sai take cikin yan kanti na riga da skirt sun ɗan matse ta, shi yasa ta ɗora a baya a kai mai ɗan kauri, ta yare kanta da gyalen a bayan. Ta nutsu sai hankalinta ya ɗauko akan abin da take, kamar a mafarki ta ji saukan hannun mutum a jikinta. Ko kafin ta yunƙura ma ta ga waye, aka shaƙa mata foda a hanci, ta buɗe idanunta ta koma lu za ta faɗi, ta tana dariyar mugunta. Jan ta yasa cikin motarsa bayan ya ɓalle button ɗin a bayar ya jifa da ita gefe. Hannunsa na rawa ya kai wa hannun shanun da cafka ya matse sosai. Cike da mugunta yana faɗin, "Yau kin gama yawo yarinya, dubinki ya cika, sunanki fata fatas, wallahi sai na bar miki tabo mara gogewa a cikin rayuwarki." Sai kuma ya saki dariya kamar mai almatsotsi yana jijjiga kai. Da sauri ya koma driver seat ya zauna yawan motar ki ya doshi hanyar fita gidan, yana faman lasan lips ɗinsa cike da jaraba. Wanda yake zabga Malam Lawal mai gadi, amma shiru bai da alamar zuwa ya buɗe masa gate ɗin. Cikin fusata ya buɗe motar ya fito ya tura ƙofar ɗakin Malam Lawali. Ya ga wayan babu kowa, ya ja wani uban tsaki ya fito ya buɗe gate ɗin da kansa. Yana ta zabga mai gadi zagi kamar goyon maguzawa, tare da ayyana rashin mutuncin da zai masa gobe idan sun haɗu. Ihunta da kururuwa ta ji hankalinsa ya dakata, ya fito ya coge yana kallon ta. Cikin ransa yana tunanin shin ko ita ma maman ta samu nasarar haukata ta ne. Wani cakuma da ta yi wa gaban rigarsa shaida da shi daga tunanin da ya faɗa. Faɗi take tambaɗaɗɗe irin Allah wade wanda ya tsotsi rashin imani a nonon uwarsa. Haihuwar gara ba a yi ba, wanda aka haife shi tsiyana zamanin tsarantarta. Fito min da jika ta ɗiya albarka ko in tijara kai yanzun nan.
A kufule ya fusge riƙon da ta yi masa, yana auna mata kallon banza ce, "Wani zancen iska kike min haka, Dada?" "Uwarka ce zancen iska, ka ji ko? Dan Allah wadai." "Dada, ya ishe ki tsine mun, kada ki sa ni lalace fa haka." "Lalacewa na nawa kuma, tunda har ka isa satan mutane zaka sayar?" "A'udhu billahi," ya furta idanunsa waje. A kanka zai faɗa a uziyan ba mara tunani kawai. Banza ya mata, ya buɗe motarsa zai shiga. Ta fusgo shi yayo baya ba shiri. Ta sa hannu ta wanke shi da mari, ya zare idanu yana kallon ta. Tana haki ta ce, "Ko za ka rama ne?" Girgiza kai ta da cije labbansa, ya suma tattare hannun rigansa. Ya daga hannu zai naushe ta. "Kai kun na ce Yunus." Ya soke hannun a sanye yana mai sunkuyar da kansa. "Da ka bar shi ya Umar ya doke ni, kaga da na alfahari cewa jika na ya bani tukuicin haihuwar ubansa da nai." "Da ki haƙuri don Allah, kin san ba hankali ya cika ba." "Eh, na gamsu ba da cikakken hankali, tun daga shi na ya fesa wa 'yar uwarsa abin mutuwa zai fice da ita ya sayar ko ya aikata mugu." Sai kuma ta yi shiru, ta ƙara cakume Yunus ɗin tana faman fesa masa bala'i. "Wani da mi na miki da yake son laƙa min sharri da yammacin nan ne?" Tana riƙe da shi ta ce, "Umaru, ka umarce sa fiddo min da takwarata daga cikin motarsa tun kafin in kira masu babbaƙon kaya." Haƙuri Baffa ya ta bata, sannan ta saki ma Yunus riga tare da hankaɗa shi ya buɗe motar. Tare da hankaɗa shi ya bugu da motar. "Kai, buɗe min bayan motar ka dan na jiyo ƙamshin turare a ciki." "Baffa, wallahi babu komai a ciki, sharri kawai da take yi min." Tas Baffa ya wanke shi da mari, cikin fushi ya ture shi gefe yana faɗin, "Mahaifiyar ta wace za ta yi maka sharri don tsabar fitsara irin taka?" Ya buɗe su ɗin bayan da kansa. A razane juyo yana kallon Yunus wanda zufa tuni ya wanke masa fuska. Ga wani firgici da ya bayyana a ƙwayan idanunsa. Da kam Salatu take rafka tana tafa hannaye da cewa take, "Ashe da gaske ne abin da Malam Lawal ya zo ya faɗa mani? Allah kai wadaran ganta lallai yaron nan, ka wulaƙanta shi ya Allah." Baffa na police ya dalil ba wanda ya lura da haka cikin Dada da kuma Yunus ɗin. Sun dai ji ya ce, "Eh, a gidana ina jiran ka yanzu." Ganin Yunus yana son gudu yasa yayi saurin kamo shi riko ta mo ya so mu kai mishi duka da kafa. Motar Hajiya Firdausi ta danno kai cikin ginin, abin da ke faruwa yasa ko gyara fakin bata yi ba, ta fito ta iso wurin da hanzari tana tambayar me ke faruwa. Basu bata amsar ba, idanun ta sauka kan mami wacce take kwance kamar gawa cikin motar Yunus. "Inna lillahi, me kuke jira da ita da ba a kai ta asibiti ba? Me ke damun ta haka kamar bata motsi?" Sai lokacin Baffa ya juyo sauke idanunsa bisa kanta. Ita ma kanta sai a lokacin ta dubi inda yake riƙe da Yunus wanda yake ta son kubce masa amma ya kasa. Ja da baya ta cikin gigita, bakinta yana rawa, tana nuna shi da yatsa ta ce, "Umar." Ya jinjina kai tare da lumshe idanu alamar amsawa. Ta juya cikin sassarfa za ta bar wurin, sai kuma ta dawo da sauri ta dubi Dada ta ce, "Taimaka min in sa ta a motata mu je asibiti." Tuƙi take amma hankalinta baya jikinta, tunani ya sha mata kai. A haka suka isa asibitin. Motar police tare da na Abdulhakim a tare suka shigo gidan, saboda Baffa yana gama kiran police yi wa Hakim flashing domin ya san duk inda yake yana bisa hanyar dawowa gida. Lokacin idan ya gani zai hanzarin isowa don baya wasa da kiran Baffa. Baffa bai wata wata ba ya damƙa Yunus hannun 'yan sanda, duk kuwa da tarin haƙurin da yake bashi yana kiran ya tuba ba zai ƙara ba. Sharrin shaiɗan ne. Kula dafta min da shi sosai da ko kaza ba zai kuma marmarin taɓawa balle kuma gudan mutum. An gama yallaɓai, ɗan sandan ya faɗa tare da iza ƙeyar Yunus ɗin zuwa ga motarsu. Tun a wurin suka soma sambaɗar shi yana ta ihu, suka tura shi cikin mota da ƙarfi. "Baffa, me ya zafi haka? Me ya maka haka da zafi?" Cewar Hakim. "Hakim, shiga mota na mu bi su da asibiti." Bai kuma cewa komai bai bi umarnin Baffa. "Wani asibiti za mu?" Can ƙasan maƙoshi ya ce, "Kira Hajiya Firdausi mu ji wani asibitin suke." "Ton Baffa, amma waye baya da lafiya haka? In mun je zaka ga koma waye." Ganin da ya ran Baffa a ɓace ya sa shi jan bakinsa ya tsuke. Bai kuma cewa komai bai iso asibitin da Momi ta kwatanta mishi. Dr. Bilyamin ne zaune cikin ofis ɗinsa yana yi wasu Dada bayanin. "Kada ku damu, za ta dawo normal da zaran mayan koken ɗin ya sake ta, illa dai za ta yi ƙorafin kanta na yi mata ciwo. To shi ma zai bari da zaran ta sha magani. Allah ya ƙara tsarewa." Amin suka amsa cike da jimami. Ɗakin da take suka shiga dukkaninsu suka yi jugum-jugum suna kallon hawa da saukan numfashinta. "Kai jama'a, wai Yunus ko ba goyon Iblis ba ne ba kuwa?" Cewar Dada. Ba wanda ya tanka mata saboda kowa ya faɗa kogin tunani, ba mai jinta a cikin su. Hakim kansa ya kulle, ya rasa waye ya shaƙa mami hodar Iblis. Shin ko Yunus ne? Kai, ban yi zaton zai aikata irin wannan mugun abin ba. To ko me ya Baffa ya miƙa shi hannun police? Ko dai maganarsa na kwanaki ne su aiwatar da ƙudurinsa a kanta? Haka dai ta sake-sake da yawa kansa tambayoyi amma ya gaza samun amsa ko ɗaya a ciki. Ya matsa jikin gadon da take kwance, kama hannunta ya riƙe gam yana kallon ta cike da tausayi. Har ta faɗa sosai, fuskar ta yi fet kamar wacce ta yi gudawa.
Baffa shi tunani yake ta ina zai so mu tambayar Hajiya Firdaus ina cikin da Azal ya faɗa masa yi mata shekarun baya zamanin ƙuruciyarsu. Shin me ta haifa masa, mace ko namiji? Yanzu ina gudan jinin nasa yake? Ko ta zub da shi kamar yadda ta sha alwashi? Abin da ke ransa kenan, amma kunyarta ba zai bari ya mata waɗannan tambayoyin ba. Don haka kawai sai ya samu kansa da tsira mata idanu yana ƙare mata kallo. Tana nan da gayanta tare da kyanta mai ɗaukan hankali. A nata gefen tsananin mamaki ne kama ta ganin Umar a matsayin yayan mijin aminiyarta. Abinda ko a mafarki bata zaton faruwa hakan ba. A take ta ji ta tsani duk wani abin da ya raɓe shi domin tunowa da ta yi da halin kuncin da ya jefa ta a ciki. Shin to yana ina sanda nake zuwa gidan amma ban taɓa haɗuwa da shi ba? Tambayar da ta yi wa kanta kenan kuma ta rasa samo amsar ta ita ma. Matsa ta wurin Hakim ta ce, tashi ka je ka samo ruwan zafi domin in ta farka za ta buƙaci shan ti. Kan mami, bari in koma gida in zo da shi. Yawwa, wuce da Dada ta huta. Baffa ya ce, a'a Umaru, bari a nan. Ba inda za ni har sai na ga tashin takwarata. To ki bi shi sai ku dawo tare, kila kafin ku dawo ta farka ma. Jim ta sai kuma ta gaba tana cewa, zo mu tafi yaron arziki irin albarka. Firdausu da fitarsa da kimanin mintoci 5 Baffa ya matso inda momi take zaune. Ta sunkuya da kanta tana latsa wayarta da alama sako take tura. Firdausi kira sunanta. A natse ta ɗago kanta ta dube shi ta amsa da na'am Umar, ya dai? Kawai da fuskan shi yayi yana matsar yatsun hannunsa. Wani dogon tsaki ta ja tare da miƙewa ta fice ta bar masa ɗakin. Cike da jin kuncin tsakin da ta yi mishi ya bi bayan ta a hanzarce. Ya ta raba idanunsa a haraba asibitin bai ganta ba, ya koma ɗakin cike da jin haushi. A fili ya furta, Allah wadaran halin dabbobi irin na Yunus. Amin, tare da hali irin na ubansa na bunsuraye ba. Kallanta kawai yake fuskar sa a haɗe har ta ƙara saurin da yake tsaye ta ce, kafta harka ta Umar tun muna mu. Tambayoyin da ke cikin ranka kai watsi da su domin ba za ka samu ko ɗaya ba a cikin su. Ka sani tunda ka manta da ni a rayuwarka, ni ma na manta da kai. Don haka kada ka yi ƙoƙarin dawo mu da baƙin taban da kai min tare da kuncin da ka jefa ruhi na a ciki a can baya ya dawo sabo, da fatan zaka kiyaye. A hankali ya ce, ba zan kiyaye ba Firdaus har sai kin faɗa min ina kika kai min ɗana ko ƴata. Ba ko kunyar yayi maganar kai tsaye yana kafe ta da idanu. Da kyau Umar, to amsa ita ce ya burariya tun ranar da muka rabu da kai da kwana ɗaya na saka aka auna min shi barzahu. Da fatan zaka fice a hanya da cikin salama. Zan dai bincika tukunna in har da gaske ke yi. Wahala ne bai ishe ka ba kam, tace da shi tare da matsawa gadon da mami take kwance ta soma tofa mata addu'a. Umma ganin magariba ta kawo jiki mami bata shigo ba, gashi su Ra'is sun hana ta sukuni da rigimar su yasa ta nufa ɗin Dada. Sai ta kwala sallama amma ta ji shiru. Ta shiga falon ta ji har bedroom ɗin da ta shiga nan ma bata ga kowa ba. Sai ta fito zuwa harabar gidan inda ta san mami take zama. Ba ƙaramin kaduwa ta yi ba ganin after da ɗin mami zuba a ƙasa, ga takalminta nan da wayarta tare da laptop ɗinta duk a wurin, amma ita kuma bata nan sam. Tana nan tsaye gabanta na faɗuwa Imranat da Fatima suka dawo daga unguwa. Umma, lafiya ko kike tsaya nan da yara ga magariba ya gabato? Suka ce a tare suna miƙa hannu domin amsar yaran. Ku dai ku bari Fati, ganin duk na rasa gane me ke faruwa, na tsinci kayan mami a nan ne amma ita ɗin kuma bata nan a wurin. Dukkanin su ma kayan suka bi da idanu. Malam Lawal ne ya ƙara wurin ya musu bayanin abin da ya gani sannan Yunus ya shaƙa mata foda ya saka ta a cikin mota. Sannan ya ƙara musu bayanin da artabin da aka yi a gabansa. Salati Umma take tana hawaye yayin da su Fati su ma hawayen suke yi. Suna tsaye a wurin motar Baffa ta sawo kai. Sai da suka ga Dada tare da Hakim sun fito sannan suka gane ashe da Baffa ne a cikin. Ashe ba Baffa ba ne ba a ciki. Cikin gida suka karasa inda Dada bakin ta ya ƙi shiru wurin kwashewa Yunus albarka shi da uwarsa. Mama bata san wani da ake toya ba saboda zawon nata ya motsa. Ba ta da sukuni sai kaiwa take tana dawowa toilet. Ba ta da sukuni sai kaiwa toilet ziyarar ban girma take. Misalin ƙarfe 9:02 na dare mami ta farka bakin ta ɗauke da salati. Handala ke tashi a ɗakin ta kowane fanni. Ɗakin cike ke tab da mutane tun daga kan Dada da su Umma har Abba shi ma ya zo, ta da su Hamida sun zo su ma. Madiya ce ta yi sauri ta fice domin kiran doctor. A hanya suka haɗu shi saboda Hakim ya yi masa flashin tunda ya gani ya san cewa ta farka ne. A tare suka shigo fuskar sa ɗauke da murmushi. Ya duba ta sosai ce a bata wani abun ta sa a cikinta kafin ta sha magani. Sadiya iyaye sa ido ta duba Hamida ta ce, kin gani ko anti? Ta ko bi shi uwar rawan kan. Murɗe mata kunne Mahida ta ce, sarkin sa ido sana'ar banza, ina ruwanki da harkar su kuma? Matsa jikin mommy ta tana liliye kunnenta tare da hararan Hamida. Misalin 11 na dare suka dawo gida tare da ita, an bata sallama saboda jikin yayi daidai, sai dai abin da ba a rasa ba. Doctor ya so ta kwana amma Hakim ya kafe Sai da ya yi discharging nasu cikin daren nan. Mami wucewa gida ta tare da yaranta, inda ta ce gobe za su dawo duba jikin nata. Washe gari Abba ya je police station ya yi belin Yunus ba tare da sanin kowa ba, har da Baffa. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.